Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lam fal jannatu alaihi haram. Duk wanda ya danganta kansa ya zuwa ga wani mahaifinsa alhali yana sane, to aljanna ta haramta a gare shi. Aljanna ta haramta a gare shi. To wannan shine mutum wanda yayi da gangan. Amma wanda yayi ba da gangan ba, ko kuma wanda yayi ta hanyar magana ta mulaƙafa, kamar ka ce ya abuya, babana, kamar ka ce baban, ka ce ma wani mutum babana, kana faɗa ne kawai ba da nufin kan cewar ai babanka ne na haƙiƙa ba, a ci ka kulla a cikin zuciyarka, wannan babu laifi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas, ya ce ma ‘'ya'yan Abdulmuttalib wanda suke ‘'yan uwan ‘'ya'yan baffanninsa ne, ya ce musu ‘'ya'yansa lokacin da za su taho daga Arafa, kamar yadda Ibn Abbas ya ce ƙaddamana a Ughailimata bani Abdulmuttalib min Arafa wa qala lana fa daraba afhadana wa qala lana ubayniya la tarmu hatta tatlu ash-shams. Yace mu wato ‘'ya'yan jikokin Abdulmuttalib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da mu muka taho tun da wuri daga Arafa. Yace mana ya ku ‘'ya'yana, kada ku yi jifa har sai rana ta hudo. Bayan kuma a cikinsu akwai waɗanda suke ba ‘'ya'yansa ba ne, ‘'ya'yan baffanninsa ne, kamar Abdullahi ibn Abbas ƙaninsa ne, domin ɗan baffansa ne, ɗan Abbas ne. Amma sai ya ce ubainiya, jam'in wato abna'i, tasgirin abna'i, ubainiya la tarmu hatta taqlu ash-shams. Haka zalika a cikin Tirmidhi hadisai daban-daban, kowanne daga cikin su dai yana da rauni, amma aka haɗa su shahid ne bil ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Anas ibn Malik, ya ce masa ya bunayya, ya bunayya, in istata'ta an tusbiha aw tumsi wa laysa fi qalbika ghishun ala ahadin min almuslimin faf'al. Yace ya kai ɗana, ya kira Anas ɗansa. To kaga ɗan da yake nufi a nan ba yana nufin wato bunuwa ta shari'a wadda Allah ya hana ba. Wannan yana nufin abu ne wanda yake ya gudana akan harshe. To wannan babu laifi, wannan babu laifi. Amma abin da aka hana wato dangantakar, tabbatar da dangantaka, ka ce wane ɗana ne, zan ci gadonsa zai ci gadona, ko kuma mutum ya ce wane ubana ne, ni kamar ɗansa ne, zan ci gadonsa zai ci gadona, ni da ‘'ya'yansa dukkaninmu ‘'ya'yan wato ‘'ya'ya ne. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya hana.